Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Za mu leƙa jihar Kano, inda a can kuma dubin wani mai haɗa jabin kayayyakin amfani na yau da kullum ce ta cika bayan da ya faɗa komar jami'an tsaro. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ita ce ta yi holan wanda ake zargin a helkwatar hukumar da ke Bompai a birnin Kano. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, na faɗa da sintiri da kuma aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya bamu nasara. 'Yan sandan mu na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba SP Bashir Musa Gwadabe, mun samu nasarar gano waɗannan kayayyaki. To, waɗannan kayayyaki da kuke gani gaba ɗayan su kayayyaki ne ga su na kamfaninnika daban-daban, wasu kayayyaki da ake amfani da su wato na abinci, wasu kuma kayayyaki na mota, wanda gaba ɗayan su waɗannan ba masu kyau bane. To, mun samu nasara a bayanan da muka samu akan cewa akwai wani yana nan a cikin gidansa yana kwaikwayo, yana yin waɗannan kayayyaki marasa kyau, kuma yana fitar da su yana sayar da su. Kayayyakin sun haɗa kamar ga madara Peak nan, wato ga abubuwa dai daban-daban, har da gashi nan wato mai na mota na Total, ga su nan na Mobil da duka sauransu, wanda a cikin gidansa yake ɗaukowa abubuwa da dama wato yake haɗa su. Wato ga baƙin mai ma wanda yake haɗawa duk duran nan shi ma a cike yake da wannan baƙin mai. Abin bai tsaya nan ba, har man shafawa ma kala-kala gashi nan duk da kansa yake haɗa su. Ga robobi nan wanda yake nemo su, robobin da wato na mai wanda suka kare sai a fito da su a canja musu stika.
To da yake an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗin sauraro, ga ta bakin wadda ake zargin da aikata wannan laifi na haɗa jabin kayayyakin amfanin yau da kullum a jihar ta Kano, wanda kuma tuni yana hannun jami'an tsaro.
Sunana Mr. Nelson, kana 48, ina cikin Sabon Gari. Haɗa nake chemical wanda ana haɗa su. Wannan na baking powder ɗin ne. Ainihin chemical wanda ana haɗa da shi nake haɗa saboda na iya aikin sa. Wannan na wet lips ɗin nan, wannan just sticker ɗin nan.
Eh.
Wannan ai man shafawa na baki saboda lokacin sanyi.
Eh.
Shi na cikin wannan drop ɗin nan.
Okay, to.
Wancan bakin mai nan.
Bakin mai ne?
Eh, bakin mai shine wanda muke tura. Ba na aiki da hannu, kawai dai na san iyansa.
Na?
Na san iyansa, mai gida na da wanda yake nan gari da shi nake aikin na, ma yanzu baya garin nan, shi yasa ni kuma na fara nawa. Da na Total da na Mobil da na wannan.
Duka gaba ɗaya.
Eh.
Sannan wannan man shafa shi ma da muka ga gashi.
Wannan cocoa butter ne.
Eh, cocoa butter.
Na iya haɗa cocoa butter, amma da ba da wannan sunan nake son dinga saboda na iya haɗa shi. Ina so kuma Allah ya taimake ni buɗe nawa. Wannan Peak Milk yana da buhunsa wanda yake zuwa na kamfani. In ya zo na kamfani, kan ja sai na kamfani kuma ana sa cikin wannan leda na kamfani. Akwai original na kamfani wanda ana sa daidai ba ne. Kawai dai neman abinci muke yalla.
Saboda me zama ba daidai ba?
Amma da duk kayan aiki wanda ana sai a cikin kasuwa ana sai da shi kuma a hannun masu diloli ne. Akwai buhun madara na wanda ana aunawa, wanda ana sa saboda masu provision na cikin kasuwa. Mutum ba zai ɗauka abin da bai ci zai ba wani. Mai kuma in an saya bakin mai ɗin akwai abubuwan da wanda ana saka a ciki a gyara kamar treatment. Ana siya treatment wajen shekara 3.
Dama rana dubu ta ɓarawo ce, ita kuwa guda mallakar mai kaya ce. To a yayin da wancan mai haɗa jabin kayayyakin amfani.